Saboda girman sallah kuma da matsayin sallah. Shi yaƙin Handako yaƙi ne wanda aka yi shi a wanda wato shi ma wani yaƙi ne da aka yi tattarkiya. Dama asalin yaƙin an ce Handak shine Gabotul Ahzab, yaƙin tattarkiya, wato haɗuwa aka yi daga Dufanu da manya-manyan ƙasashe na Larabawa da Ƙuraishawa suka zo suka haɗa kai da Yahudawa da suke cikin Madina kan cewa a haɗu a yaƙi manzon Allah. Kuma a irin haɗuwar da kafin ma annabi san an zo, sai dai kawai a zo a same su a yi musu dum ba tare da shiri ba, yadda za a zo a zama an rushe musulunci baki ɗayansa. Abin da suka shirin yi kenan. Kuma jagoran yaƙin a lokacin shine Abu Sufyana. To Abu Sufyana dan harbin a lokacin ya shirya, an shirya, an kulla za a yi wannan al'amari. To sai abin ya zama wato abubuwa sun yi tsamari tsakanin sahabban manzon Allah. Manzala labari ya zo masa cewa fa ga runduna nan ta taho, kuma ba san ya za a yi ita ba. Sai manzala ya tara sahabbai yake shawartar su, ya kuke ganin za a yi? To a lokacin akwai Salman al-Farisi, sai ka cewa ya Rasulullahi, inna kunna bi Farisa idza dhahamatna al-adu, to shikenan hafarna bainana wa bainahum handaka. Ya Rasulullahi, mu a Farisa idan abokan gaba suka zo mana muka rasa yadda za mu da su, to sai mu katan gwalalo tsakaninmu da su. Idan muka yi rami muka kewaye garinmu, to ba dama su tsallako su shigo garin namu, dole sai dai tsakaninmu da su harbi da kibiya kawai, har kowa ya zama ya gama, tunda mu muna cikin gidajenmu, muna cikin kiyayuwa, saboda haka doki ba zai iya karasuwa ba, dan adam kuma ba zai tsallakowa zuwa yaƙin da shi haka ba. Shikenan manzo sai karɓi shawara ta Salman al-Farisi, sai su kowa a zo a kewaye Madina. To wannan gurin da aka yaƙin Handak, duk wanda ya je Madina a yau zai ga dan burbushin wannan gurare, zai ga kuma iyakacin girman Madina a lokacin. Madinan gaba ɗayanta a lokacin girmanta kenan, ma'ana inda manzo Allah yake da sauran sahabbai iyakacin nan wajen kenan. Wannan ka duba girman masallacin manzo Allah sallama, za ga dan abin kaɗan ya rage ya zama shine ƙarshen Madina baki ɗayanta a wannan lokacin. Yau shine gaba ɗayan masallacin manzon Allah. Saboda haka manzo Allah sai ce to gashi nan, sai ya dinga sa mutane goma goma a kowane guri, da wani da wani da wani, ku je ku zauna ku haƙe wannan gurin. Sai gurin yayi tsayin da yayi faɗin da kafiri ba zai iya shigowa ya tsallako da dokinsa ba. To aka zo aka yi wannan abun, annabi sallallahu alaihi wasallam hadda shi a cikin wannan aiki, tunda a Salman al-Farisi ya ce an haɗa ni a cikin wani gungun mutum 10 da Nu'man dan Muqarrin da wasu sahabbai, muna ta aiki. Sai muka je muka haɗa wani fan dutse, shi wannan duk ya sa dundurusun ya lallauye baki ɗaya, ba zai ya dutsen ya fasa wato su abubuwan da yake hannunmu na fu'us. Sai su to abin da za a yi, Salmanu, a je a gaya manzon Allah, saboda ba kaga ashe sahabbai suna neman taimakon manzon Allah a take. Ai kamata su ce ya Ubangiji, ko ba haka ba ne ba? A ga masu da'awar cewa ba a neman taimakon annabi, suka ce je ka gaya wa annabi cewa fa ga halin da muke ciki. Manzo Allah sallallahu ya zo yana zuwa shi tukubani ina dundurusu, ya sa hannunsa mai albarka ya doki wannan dutse, sai dutse ya tsage, sai ga wani haske fau ya fito. Sabon nan kowa ya gani. Annabi ya ƙara duka na biyu, sai ga dutse ya yi fau, haske ya ƙara fitowa. Ina duka na uku, sai dutse ya ruguje baki ɗaya, wani haske ya bayyana. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, sahabbai suka ce Allahu akbar. To bayan an yi haka sai Salman ya biyo manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, do Allah, lokacin da kai bugun nan na farko na ga wani haske ya fito, saboda haka hasken nan na mene ne? Sai annabi ce ara aitu ma ra'a Salman, kuma duk kun ga abin da Salman ya gani? Suka ce wallahi duk mun gani ya Rasulullahi. Sai ce to hasken farko Allah yana yi mun bishara cewa addinin musulunci ya tinkare gabashin duniya. Haske na biyu Allah yana yi mun bishara cewa addinin musulunci sai ya tinkare yammacin duniya. Wannan fashewa kuma da yi da wannan haske da aka ya bayyana, shi kuma Allah yana min bishara cewa addinin musulunci sai ya je ko ina a doron ƙasa, duk inda aka sani sai an sami mai sujjada, mai bautawa Allah, mai addinin Allah. To a lokacin da annabi ke ba da labarin nan, sai aka samu wasu munafukai suna cewa a kaji kai, ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. A yanzu ba gashi musuluncin iyanan ne, kuma a nan din ma gashi yana neman ya gagare mu. Yanzu gashi mun zo muna haka saboda tsoron abokan gaba, amma wai gashi an ce wai addinin musulunci sai ya tunkare gabashin duniya, sai ya tunkare yammacin duniya. Kaga nan wajen wannan mai wannan magana yana inkarin gaibin da annabi ya faɗa, irin yadda masu inkarin gaibin annabi a yau suke maimaitawa. Shikenan Sai ku Allah ya gaya wa manzo Allah labarin da wannan mutumin ya faɗa. To kaga su sahabbai a wannan lokacin ba su ga fa abin da mu muka gani ba a yanzu, muka san zamanin nan. Dan yanzu a yau babu wata ƙasa a duniya da babu masallacin Allah a cikinta. Duk ƙasar duniya, duk kafircinta kuwa. Tun daga a Amurka gashi nan, ba ma zancen wato masallatai ba, masallatai ba za ka iya irga su a cikin Amurka ba. Sannan ba ma masallatai ba, Maulidin Manzon Allah. Yau idan aka ce yau maulidi ya zo, za a ga ana ta nuno ƙasa ƙasa. Ko a ce yau azumi, watan azumi ya zo, za a ga ana ta nuno ƙasa ƙasa. Ko ina suna magana Ramadan Mubarak, Ramadan Mubarak. Wasu ma ba sa iya yarensu, ba za ka iya ji ba, amma za a iya haɗuwa da su a cikin lafazin Ramadan. To wannan fa duka misdaki ne da abin da manzon Allah ya faɗa. Saboda haka a wannan lokacin shine ai Jabiru ya ga manzon Allah lokacin da annabi yake daga hannu yake dukan dutse, sai ce, ya Rasulullahi, na ga alamun kullum kana sa dutse a cikinka, yau na ga har dutse bi kasa. To ashe annabi kwanansa wajen biyu bai ci abinci ba. Nan da nan manzon Jabiru ce, to bari je ya Rasulullahi. Ya je, dama akwai dan abinci a gidansa an kulla. Sai ce da matarsa, to ke kake soke abincin nan, zan kira manzon Allah, zan wa annabi rada da shi da sayyidina Abubakar kawai kadai su zo su ci abincin nan. Jabiru zai samu manzon Allah, ya ce, ya Rasulullahi, ga dan abinci can, na ga yanayin da ake ciki, to na sa matata an dafa abinci, abincin zai ishe ka kai da sayyidina Abubakar. Saboda ku zo mu je a sirrance, ba ma kowa ya san ina za mu je ba, mu je a ci abincin nan. Ai yana gaya manzala, sai manzala ce, to ya jama'a, ina masu haka mutum 400,000, ina kuke? Jabir ya yi mana abinci, ku zo mu tafi. To Jabir fa hankalin sai tashi, shi yana ganin abincin mutum biyu, shi ma sai da su da haƙuri, kuma yau annabi ya ebo mutane dubbai haka. Sai to ya tafi, jikinsa duk ya sare. Yana zuwa ya samu matar tasa. Sai dama annabi ya ce masa, ka je ka gaya mata kar ta sauke abincin daga kan wuta. Saboda ka Jabiru yana zuwa sai ce, to ke lamarin fa ya ɓaci. Me ya faru? Annabi ya to da dandanar duk Ahzab gaba ɗaya, mun to da su baki ɗaya. Sai ce, ka dai gaya masa cewa abincin mutum biyu ne? Sai ai na gaya masa. Sai to kwantar da hankalinka, tunda ka gaya masa, amma ya ce da man gaya miki kar ki sauke abincin nan, yana zuwa. Annabi ya zo ya tofi a cikin abincin nan. Malam, aka dinga ɗiban abinci ana zubawa. Ya ce, tahallaku asharatan ashara, ku je ku yi halka mutum goma goma. Sai da kowa ya ci abincin nan ya bari, sannan tukunyar ba a sauke ta baki ɗaya ba. To haka aka yi amfani da wato wannan abinci, kowa ya ci ya ƙoshi. To ana can an je an yi haka, sai arna suka zo. Da suka zo, dama sun haɗa kai da su Yahudawa, wanda Yahudawan nan a zuwan manzon Allah Madina sai da aka zauna aka rubuta takarda ta maslaha cewa za a zauna ba yaƙi tsakaninmu da ku, za ku taimake mu, za mu taimake ku, amma babu yaƙi, ba haɗa kai da ku a yaƙe mu. In kuma aka yi haka, to an warware alƙawari. Ashe sun warware alƙawarin da wannan aikin nasu da suka yi. To da suka warware alƙawari, manzo Allah sallama sai ce, to ba komai, Allah zai ba mu nasara akan su. Shikenan annabi sallama ana cikin wannan yanayi, sai ga wato abokan gaba sun zo. Suna zuwa suka samu guri, suka yi ayarin su, aka zuba abinci, aka yi al'amuran da aka yi. To a gurin manzo Allah sallama sai dare yayi, sai ke gaya wa sahabbai, wane ne a cikin ku zai iya zuwa ya je ijiyo min wani irin shiri sa Abu Sufyan suke shiryawa, amma da sharɗi idan ya je kada ya aiwatar da komai a gurin. To saboda yanayin da ake ciki a wannan lokacin, wallahi sahabbai sai kowa ishu, ba wanda iya cewa ga ya Rasulullahi. Kowa sai duk jarumta sabon manzo Allah. Sai da gaba ya annabi ce, ina Huzaifa? Yace, ga ya Rasulullahi. Yace, tashi ka je. To ba wani buddi daga umarnin manzo Allah. Huzaifa ya tashi ya tafi, sai ce zo. Ya zo, yana zuwa sai zo da shi gabansa. Ya ce, Allah ka kiyaye Huzaifa, ka kiyaye gabansa, ka kiyaye bayansa, ka kiyaye gefensa, ka kiyaye dukkan tun daga samansa har ƙasansa, ya tafi cikin kala'a ta Ubangiji. Shikenan sai tafi, ya samu nutsuwa da addu'a manzon Allah. Ya je sai da ya tsaya ga shi ga Abu Sufyan. Ya ce, wallahi ba dan annabi ya ce kada na fara da wani abu ba, da tunan labarin Abu Sufyan ya kare, domin a gurin nan za ta kobi in harbe shi, in so ni kuma duk abin da za a yi min a yi min. To amma sai tana annabi ya ce kar na fara da komai, sai ban fara din ba. To ina zaune can sai Abu Sufyana, tunda an aika wajen wayancan mutane an samu matsala, nan ma an aika an samu matsala, tunda dama a lokacin Allah ya aiko, wato Allah ya yi kafa Allahu mu'minin kitala, tunda wani daga cikin wato kafirai sai ya zo don manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, ni na musulunta, amma su ba san na musulunta ba, saboda haka yanzu me kake so na yi?
Ni abokin Qurayshawa ne kuma abokin Yahudawa ne, amma ba san na musulunta ba. Amma yanzu me kake so a yi dan a samu nasara? To Annabi ya kalle shi, ya tabbatar da cewa mumini ne na ƙwarai. Sai to abin da za ka yi mana shine ka je ka raba mana kansu, saboda dama tun da aka zo sun daɗe an yi kwana da kwanaki ba fara yaƙi ba. Shikenan kawai sai Abu Sufyan, a sai wannan mutumin sai tafi wajen Abu Sufyan, sai ce, Abu Sufyan, na samu labarin cewa an sami daidaito tsakanin manzon Allah da Yahuda ne. Saboda haka a yanzu haka kar ka yadda a buga yaƙin nan, saboda wallahi za su koma tare da manzon Allah ne su kuma yaƙe ku. Yanzu ni shawara ta, abin da za ka yi shine ka gaya musu cewa kawai gobe a fito yaƙi. To ranar Juma'a ya same su, kuma gobe Asabar ce. Su ma ƙa'ida Yahudawa ba sa yaƙi ran Asabar. Su to shikenan, ba matsala. Sai ta wurin Yahudawa, sai ce, bari in gaya muku wani abu. Kun yarda dai naku ne? Suka ce eh, namu ne. To bari in ba ku shawara. Shawara ita ce, na ji labarin su Abu Sufyan da suka to sun tuna abin da ya faru da sahabbai a ranar Badar, sun ji zaman ba daɗi. To saboda haka suna jin tsoro, dan yanzu ma abin da ake ta yi shirye-shiryen koma suke yi, su bar ku nan tare da Annabi, kuma kun san suna barin ku da Annabi, to kun zama tuwon tishe baki ɗayan kashe ku za baki ɗaya. Saboda haka ni a shawara ta, gobe idan ku haɗu da su, ku gaya musu cewa ba za ku yi yaƙi ba. Ku ce kawai su ba ku mutum 10 ku riƙe a cikin ku. A cikinsu mutum 10 wanda suke ƙarfafa a cikinsu, ku ba ku ga kun samu jingina, yadda ko da wani abu zai balle, to dai kuna tare da mutum 10 nasu a tare da ku. Shi kuma da macin da ya je ya gaya musu, sai ya ce musu to ku ce, wato za su ce ku ba su mutum 10, to wallahi kuna ba su 10 nan Annabi za su ba ya kashi. To ya gaya musu wannan magana. Saboda haka washe gari Juma'a suka zo, aka zo aka tattauna. Sai Abu Sufyan ce, kaga mu fa ba zuwa muka zama ba, yaƙi muka zo yi. Yaya mun shirya magana da ku za a zo a yi wannan? Sai wannan Yahuda suka ce, a'a malam, mu ka san fa zancen mu fito gobe mu yaƙi ba zai yi ba, domin ranar Asabar ce. Iyayen mu sun yaƙi ran Asabar, ga bala'in da ya same su, saboda haka ba ma yaƙi ran Asabar. Yanzu ya za a yi? Abin da za a yi, tunda man an ji labarin abubuwan da ke faruwa, in je Yahudawa, kai Abu Sufyan ka ba mu mutane 10 a cikin ku, mu riƙe su a hannunmu, dan yanzu musamman mun san cewa ba gudu ba ja da baya. Abu Sufyan yana ji, to zance ya fara zuwa, ashe maganar da mutumin nan ya faɗa gaskiya ne. Suka ce wallahi ba za ku ji ba, za mu ba ko mutum ɗaya ba, duk abin da za a sai dai a yi. To tun daga nan sai Allah ya fara raba kansu baki ɗaya, domin dama duk lokacin da aka ce an samu rabuwar kai, to fa nasara ta zo. Dan hatta mu musulmai da muke ta samun abubuwa irin wannan, me janyo mana? Rabuwar kai ce. Allah ka kiyaye mu. Saboda haka a wannan lokacin Allah kuma ya haɗa kawunan mu. Allah ya sa mu aiki da wa'tasimu bi hablillahi jami'an, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka zo sai bayan an gama wannan magana baki ɗaya, Abu Sufyan sai jama'a ita da manyan Qurayshawa. To a gurin shi Huzaifatul Yamani na gurin, sai ke cewa to jama'a, babu shakka ba mu da aminci a nan wajen, kuma Yahudawan nan sun zalunce mu, sun yaudare mu. Saboda haka yanzu abin da za a yi, ni nan ma ban amince da waɗanda suke gurin nan ba, in ji Abu Sufyan. Saboda haka kowa ya tambayi na kusa da shi wane ne shi, dan a tabbatar ka a samu matsala. Huzaifa ce to ni kuma ga na tsakiya, ga ni ga Abu Sufyan. Sai rikal na dama sai ce kai waye kai? Sai ce baka san da ba, ai ni ne wane dan kabilar Gadafanu. Sai ce kai kuma na guba, kai waye kai? Sai ce ai ni ne wane dan kabilar wane. Sai ce to shikenan. To inda Allah ya taimake shi, su goma su ce masa kai kuma waye kai ba. Shikenan Allah ya ba da nasara. Manzo Abu Huzaifa Yamani sai ya dawo a cikin daren, ya zo don manzon Allah. Yana zuwa ya ce ya Rasulullahi, kaji kaji, Allah ya faranta maka rai, domin yanzu Allah ya raba kawunan su, yanzu ma shirin tashi suke za su gudu. To kuma a wannan daren kayan abincinsu sai Allah ya turo wata iska wadda wannan iskar ta dinga ɗaukan kayan abincinsu da hemominsu tana buga su a jikinsu. To abin da ya faru kenan a wannan lokacin har Allah ya rusa su. To a lokacin da ake wannan haka, ana cikin wannan haka, akwai wani mutum ana kiransa Amr dan Wuddul Amiri. Shi wannan Amr dan Wuddul Amiri shine mutumin da dokin kowa ya kasa tsallako gwalaran nan, amma nasa dokin sai da ya tsallako. Wani ƙaƙƙarfa mutum ne wanda a kafiran ma tsoron suke ji. Ya samu ya tsallako ya shigo cikin daga. Yana zuwa sai ke cewa wane ne a cikinku ne yake cewa a yana son, wato ina masu son aljanna a cikinku? Ba kun ce idan an kashe wani a cikinku aljanna za shi ba?
Waye yake son aljanna ya zo mu buga yaki? To a gurin sai da Abubakar sai ce, ya Rasulullahi, zani. Sai manzo ya ce, Amru ne fa. Annabi yana jan hankalin sayyidina Abubakar. To manzo Allah sai sayyidina Abubakar sai ya shiru. Can sayyidina Umar ce, ya Rasulullahi, ni zani a matsayin sayyidina Umar. Sai ce, Amru ne fa. Sayyidina Umar ya shiru. Ashe sayyidina Ali jira yake kawai a kansa. Ga shi ne ƙaramin su a lokacin. Yana zuwa sai ce masa, ya Rasulullahi, zani. Sai ce, Amru ne. Sai ce, wallahi ko baban Amru ne zani, ya Rasulullahi. Annabi ce, kwantar da hankalinka, zaka ji. Annabi ya ɗauko takobinsa zurki faɗi ya bashi. Ice, je ka, Allah ya taimake ka.
Amin.
Sai da Aliyu ya tafi, shi yana ƙasa, shi kuma yana kan doki. Sai ce, a dan Abi Kuhafata ne? Sai ce, ba shi ba ne. To dan Haddabu ne? Yace, to ba shi ba ne. To dan Affana ne? Wato kowa sunan babansa ma ke faɗa. To ba shi ba ne. Sai to kai wannan waye kai a cikin su? Sai ce, ni ne Aliyu dan Abi Talib. Sai ce, ha, Ali ya kai yaro ne. Ayi da babanka muke, babanka ne abokina a zamanin jahiliya. Yace, ai ni da kunya ne fa da dan abokina. Sai na ce, to ai ni kuma babban abin kunya a gurina shine ne karan batta da katan kafiri kamar ka, ban kashe ka ba. To wannan abin da ya faɗa sai ya fusata shi. Nan da nan kawai sai kawo hari, sai kai sara ga sayyidina Aliyu, Allah ya yarda shi. Saboda haka wannan saran da yayi sai ya zamanto wato silken da yake hannun sayyidina Ali ya dara shi gida biyu. Saboda haka sayyidina Ali sai zamanto bai da makami, bai da makariya. To haka aka dinga buga wannan yaki. Ƙarshe dai sayyidina Ali je jijjige ƙofar Madina da ya riƙe ta a hannunsa, ita zamanto makari a hannunsa. To sai da ana cikin buga yaƙi, an ce tunda akwai ƙasa da aka dinga haƙa da ita, to ta turnike gurin baki ɗaya, ba a san me wani irin hali ake ciki ba. Har jijiyar manzon Allah ta goshi ta motsa, saboda ba a san me ake ciki ba. Sai da aka ji sayyidina Ali ya ce Allahu akbar, to sannan aka tabbatar da cewa nasara ta samu. Ashe shi ya daga sayyidina Ali sama, ya wurga shi sama. Sayyidina Ali sai ya zo da takobin nan ya dara shi gida biyu. An ce komai nasa har marainansa an ce sai suka rabu gida biyu. Aka dara shi gida biyu, shikenan ya zamanto a wannan lokacin ya faɗi ya mutu. Dama da ya zo ya yi ta shegantaka, yana ta cewa, yana ta faɗar maganganu, sai na ya fito ya bashi amsa a take, sannan aka buga wannan yaƙi. To saboda haka yaƙi ne wanda Allah ya ba da nasara a cikinsa. Allah ya ce wa kafallahu almu'minina qitala. Ba fito an buga yaƙi ba in banda shi wannan Amr dan Wudul Amir, wanda shine cikakken kafirin da aka yi wannan abu. Kuma hadisi ya zo cikin Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi cewa bayan sayyidina Ali kura ta lafa, sahabbai majiya ƙarfi sai da aka samu sama da guda 10 da ƙyar suka daga wannan ƙofa suka mai da ta gurin da take. Saboda haka sha'anin mai girma ne ƙwarai da gaske a da wannan.